ولما يلحق بهم.
Amma kuma bai samu ya yi aiki irin nasu ba, gashi yana son su amma kuma ayyukansa kyawawa ba su kai kamar nasu ba.
قال النبي:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ai mutum za ya koyaushe yana tare da waɗanda yake so a ranar alkiyama.
يوم القيامة فما زال يحدثنا
Shi kenan manzo, wato shi Safwanu bai gushe ba yana ta faɗa mana hadisai, in ya zamo shi mai faɗar haka ɗin shi Zirrubn Hubaishin ne.
حتى ذكر بابا من
Har sai da ya ambaci wata ƙofa, in kuma shi Safwanu ɗin ne yake ambato, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ta mana labari, yana ta faɗa mana hadisai. To ala kulli halin dai hadisin za a ba shi hukuncin marfu'i ko da an ce shi Safwanu ɗin ne ya faɗa, saboda wannan abu ne wanda yake ya huce a faɗe shi ta fuskar ra'ayi. Shi yasa hukuncin sa hukuncin hadisi marfu'i ko da an ce shi Safwanu ibn Asalin din ne ya faɗa. Musa haddin yanda wato Zainuddin al-Iraqi yake faɗa alfiyarsa ta hadisi, wa ma ata an sahibin bi haisu la yuqalu ra'ayan hukmuhu raf'u ala ma qalahu al-imamu nahwu man ata fal hakimu raf'a li hadha asbata. To
حتى ذكر بابا من
har sai dai a ƙarshe ya ambaci wata ƙofa cewa akwai wata ƙatuwar ƙofa
مسيرة
a yamma.
مسيرة أرضه
Tafiyar faɗin ƙofar nan
أو يسير الراكب
ko wanda yake mahayi zai tafi a faɗin ƙofar
40 أو 70 عاما.
shekara 40 daga wannan gefe na ƙofar kan ya kai wancan gefen, sai ya shekara 40 yana mahayi ma, ko 70 ma.
قال سفيان: أحد الرواة
Sufiyanu ya ce, ɗaya daga cikin masu ruwatar wannan hadisin,
قبل الشام
wato wajen Sham,
خلقه الله تعالى
Ubangiji ya halicce shi, wato ƙofar inda take daga Madina daidai sayin Sham ne, ba wai ana nufin a Sham ne ƙofar take ba, a'a, a Magarib ne, amma inda take daga Madina daidai sayin Sham ne. Kalaka hulla, Ubangiji ya halicci wannan ƙofar ya da ya halicci sammai da ƙasai.
يوم خلق السماء يوحى للتوبة.
Wannan ƙofar koyaushe a babbuɗewa ce don tuba, saboda girman tuba shi yasa aka yi ƙofar ta katuwa haka. Saboda girman tuba wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, nan kwadaitar da ba idan an ce ƙofar karama ce sai wani ya ɗauka cewa to kada ya tuban, tubar tasa ta ki shiga. To ga ƙofar an faɗi girman ta, mahayi zai tafiya tsakanin wannan ɓari zuwa wannan ɓarin shekara 40, wata ruwa ma shekara 70.
لا يغلق
Wannan ƙofar ba za a kulle ta ba sai sanda rana ta hudo daga yamma, sai sanda rana ta fito da wajen yamma, sannan ne za a kulle ƙofar.
لا تطلع الشمس.
Yawma yati ba'aru ayati rabbika yawma izin la tanfa'u ko la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha haira qul intaziru inna muntaziruna.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin da shi da waninsa.
وقال:
Wato Turmizi ne ya ruwaito wannan hadisin. Turmizi yanda aka faɗa an haife shi 109 ne, an haife shi ne hijira na da shekara 109, yi wafati kuma hijira na da shekara 179 a watan Rajab, wato 13 ga watan Rajab. Ya shekara 70 kenan a duniya. To da wagairuhu da waninsa kamar Imam Ahmad, kamar Ibn Majah, duk sun fidda wannan hadisin. Wakala Turmizi ya ce wannan hadisi ne wanda yake kyakkyawa a ingatacce, hadisi ne kyakkyawa wanda yake ingatacce.
حديث حسن.
Wato a nusohi da yawa akwai tara tsakanin hasanun sahihun, a sashen nusohi ko hasanun kawai. To alhamdulillah. Allah Rahmanir Rahim.
وعن أبي سعيد
An karbo daga Abi Sa'id al-Khudri.
سعد بن مالك بن
Shine Sa'adu, sunan Abu Sa'idin din Sa'adu dan Maliku dan Sinanu. Shi wannan Maliku mahaifin na Abu Sa'idin an kashe shi ne a yaƙin Uhudu. An kashe shi ne a ranar yaƙin Uhudu, shi yasa shi ma musulmi ne, yana cikin musulmi na farko ma a Madina. To dan Sinanu wanda yake daga Bani Khudrata, Allah dagare shi, wato haƙƙin mai littafin ya ce anhuma, tunda da shi da uban nasa duk musulmi ne, dukkansu kuma sahabbai ne, dukkaninsu sahabbai ne.
رضي الله عنه.
Ka'ida ko idan ya zamo da ɗa da uba duk sahabbai ne, in an ambace su sai a ce radiyallahu anhuma.
أن نبي الله
Cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
كان في من كان قبلكم.
Wato shi Abu Sa'id al-Khudri yana cikin waɗanda yake yana cikin mutum bakwai wanda yake sun ruwaito fiye da hadisi, kowannen su ya ruwaito fiye da hadisi 1000, shine na kasansa a yawan ruwaya, domin shi hadisan da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 1,170, ya ruwaito hadisi 1,170. Shi yasa shine na bakwan, shine na bakwan. Abu Huraira dai shi ya fi kowa yawan ruwaya. Daga shi sai Anas, sai Aisha, sai kuma wato Abdullahi ibn Umara, sai Abdullahi ibn Abbasin, sai kuma Jabir ibn Abdullahi, sai kuma shi Abu Sa'id al-Khudri. Shi Abu Sa'id al-Khudri ya wafati a zancen da ya fi ƙarfi a shekara ta 64 daga hijira. Shekara ta 64 daga hijira ya wafati. To Allah ya gare shi kala ya ce
كان في من
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa akwai wani mutum wanda aka yi shi a cikin al'ummun da suke kafin ku.
قتل تسعة.
Wato a cikin hadisan 1,170 da ya ruwaito, da Buhari da Muslim sun ruwaito 66 a ciki. Sun ruwaito 66 a ciki. Shi kuma Buhari shi kadai ya ruwaito guda 16. Muslim shi kadai ya ruwaito 52. Muslim shi kadai ya ruwaito 52. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin al'ummun da aka yi kafin ko akwai wani mutum, an yi wani mutum katala da ya kashe
99 نفسا.
rai 99, ɗari ba ɗaya, shi kadai ya kashe wannan, ya kashe wannan, sai da ya kashe ɗari ba ɗaya.
فسأل عن أعلم أهل الأرض.
Ya tambayo an a alami ahalil ari cewa wa ya fi ilimi a cikin ma'abota duniya, wanda suke duniya, mutane da suke duniya, waye a cikinsu ya fi ilimi?
دل على راهب.
Sai aka shirya da shi bisa mai ibada. Su wanda ya tambaya sai suka ɗauka cewa yawan ibada shine yawan ilimi, wanda ba lalle ya zamo haka ba. Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa cewa a masallacin nan na Annabi na riski wa'yansu manya masu ibada fiye da mutum 70, da ɗayansu zai roƙi Allah cewa yi masa kaza, nan take za a amsa masa. Amma a cikinsu gaba ɗaya ba wanda na je na karɓi ilimi a wajensa, saboda matsayin ilimi daban, matsayin yawan ibada daban. In akan samu ya zamo sun taru a cikin mutum ɗaya, ya zamo yana da ilimin, yana da yawan ibada. Amma wasu so da yawa yakan zamo shi wanda yake mai ilimin, ibada tasa shine ita ce fuskantarsa ga ilimin, ita ce fuskantar tasa ga ilimin, tunda ai ibadar ilimi a dangane da ibada ai ya fi ɗaukaka daga zarar ibada, ya fi ɗaukaka daga zarar ibadar haka. To sai shi wannan mutumin wanda ya kashe mutum 99 nan ya je wajen wannan mai ibadar.
فأتاه. قال: إنه قتل 99 نفسا.
Sai ya ce da shi, hakika shi ya kashe rai 99.
هل له من توبة؟
Ta yi ya tuba? In ya tuba za a karɓi tubansa?
قال: لا.
Sai mai ibadan nan ya ce masa a'a, ai ba shi da wata tuba, saboda shi mai ibada ne ba malami ne ba. Da malami ne da ba haka ai zai faɗa masa ba, da malami ne ai da ba haka zai faɗa masa ba. Amma zama wasa mai ibada ya nuna cewa ba wai bai cancanta da ya kira zuwa ga Allah ba, dan mai kira zuwa ga Allah ana neman sa ya zamo bisa basira, inda Qur'ani yake faɗa qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani. To irin wannan yanzu dan an faɗa masa haka, ai shi an buɗe masa ƙoƙarin ma ɓanna kenan, an ƙara buɗe masa ƙofar ɓanna, wanda duk aka ce ai ko ya tuba ma ba za a karɓa ba, ai shikenan sai ya ci gaba da abin da yake ko sai ya zamo ya ƙara cutar bayan Allah, ya ƙara cutar kansa.
فقتله.
Shi yasa nan take sai ya kashe shi, sai ya kashe wannan mai ibada, ya cika 100 da shi, ya zama waɗanda ya kashe sun kai 100.
ثم سأل عن أعلم أهل الأرض.
Sannan kuma shi dai wannan mai kisan nan ya sake tambayo cewa waye ya fi ilimi a cikin mutanen da suke duniya a yau a wannan wakacin.
دل على رجل عالم.
Sai aka shirya da shi bisa mutum wanda yake masani, wannan nabiyin shine wanda yake masani.
فقال:
Sai ya je wajensa ya ce da shi,
إنه قتل 100 نفس.
shi gashi ya kashe rai 100.
هل له من توبة؟
Ta yi ya tuba, in ya tuba za a karɓi tuban?
قال: نعم.
Sai malamin ya ce da shi ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, in ka tuba za a karɓa ma.
من يحول بينه وبين التوبة؟
Waye isa ya tsare tsakaninsa da tuba? A yi magana tubansa lamari ne tsakaninsa da Ubangijinsa. Lamari ko tsakanin bawa da Ubangijinsa ai ba wanda ya isa ya shiga.
انطلق إلى أرض كذا.
Sannan kuma ya ba shi shawara ya ce, amma abin da za ka yi tun da tuba kake so ka yi, to ka tafi ƙasa kaza da kaza, ka tafi ƙasa kaza,
إن بها أناسا
domin akwai wasu mutane a cikin wannan ƙasar da suke ta bautar Allah.
يعبدون الله، فاعبد الله معهم.
Ka je ka ta bauta wa Allah tare da su, ka je ka zauna a cikinsu ka ta bauta wa Allah. Kaga wannan ya nuna mana ashe wanda yake kan ɓanna in yana son ya gyaru sai ya je wajen waɗanda suke na kirki, su ne za su nuna masa haka. Shi yasa mai cewa dan an bi waliyan Allah ko an karɓi ɗariƙunsu an ɓace, to shine bai san ma tsarin addini ba gaba ɗaya. Nan gashi wannan ba cewa ya ka zo in koya ma ilimi ba, ai shikenan sai ka tuba. A'a, cewa ya ka tafi zuwa ƙasar kaza da kaza akwai mutane masu ibada a can. Me ya shiryar da shi akai kenan? Ai ya shirya da shi kan ɗariƙa, tunda duk ɗariƙun nan dama abin da suke nuna ma abotansu su tsaya su bauta wa Allah. Ai shi wannan malamin ai ya nuna masa ɗariƙa ne, abin da ya ɗora shi akai ai ɗariƙa ne.
ولا ترجع إلى أرضك.
Kakkace za ka dawo ƙasarka. Kuma daga nan aka san cewa ashe wanda duk yake aiki mummuna yana son ya bar aikin mummuna, to wajibi ne ya bar waɗanda yake aikata aikin mummunan tare da su. Dan in ba ya bar su ba, duk irin niyyarsa da wuya ya iya bari. Da wuya ya iya bari. In dai zai zauna tare da waɗanda yake aikin mummunan tare da su, ai ba zai iya barin aikin mummunan ba, zai ci gaba da yi ne. Ko da ya yi niyyar barin yanzu nan in suka yi, shi ma sai ya dawo zuciyarsa ta ringa riya masa yana sha'awar wannan aikin mummuna.
فإنها أرض سوء.
Wannan ƙasar taka ka batta, wannan ƙasar taka ƙasa ce wadda take mummuna.
فانطلق.
Sai mutumin ya tafi.
حتى إذا نصف الطريق.
Har yayin da ya kai rabin hanya, ya kai rabin hanya, ya yi rabin zuwa garin nan da shi wannan malamin ya ce masa ya tafi.
أتاه الموت.
Sai Allah ya ƙaddara mutuwa ta zo masa, a nan ya mutu.
فاعتصمت فيه ملائكة الرحمة.
Sai mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka yi husuma a cikinsa.
ملائكة قالت ملائكة الرحمة:
Mala'ikun rahama suka ce, shi wannan bawa ai ya taho ne da niyyar tuba, ya zo ne da niyyar ya tuba.
جاء تائبا إلى بقلبه.
Ya fuskanta da zuciyarsa zuwa ga Allah, ya fuskanta da zuciyarsa zuwa ga Allah.
قالت ملائكة العذاب:
Su kuma mala'ikun azaba suka ce,
إنه لم يعمل خيرا قط.
ai shi wannan bawa tun da yake bai taɓa aikin alheri ba, mutumin da rayuwarsa mutum 100 ya kashe, wani alheri ya bai wani alheri ba.
فأتاهم ملك
Sai Allah ya kaddara wani mala'ika ya zo musu, aka aiko musu da wani mala'ika a cikin surar mutum.
سورة آدمي.
Wannan wato ya nuna ɗaukaka ta mutum kenan. Su kansu mala'iku sun yadda da cewa mutum ya fi su ilimi kenan, domin gashi suna husuma, amma da aka aiko musu wani mala'ika daga jinsinsu sai da aka sauya masa kama, aka ɓadda kamarsa ya zo a surar mutane, sannan suka yadda ya musu hukunci, ya musu hukunci. Ashe wannan ya nuna ɗaukaka ta mutum kenan, kuma yana kwaɗaitar da mu cewa ɗaukakar da Allah ya ba mu kan mu yadda mu rabu da ita. Ɗaukakan nan da Allah ya bayar ga mutum ta fuskar ilimi ne. Ta fuskar ilimi ne, wa allama adama lasma'a kullaha summa ararahum alal mala'ikati. Ta fuskar ilimi ne. To idan zama muka bar ilimi, ya zama muka dawo muna riko da jahilci, abin da zami musamman na addini ba mu san ya zami ba, ba mu san tsarin addini a cikin wannan abun ba, ai mun mai da kanmu baya. Baiwar da Allah ya ba mu ba mu riko da ita ba. Wajibi ne bai wannan da Allah ya mana ya zamo mun tashi mun riƙe ta. Kai ya zamo an ba mu mun wato mun koma irin bayi ko wanda suke shagwababbu, a ɗaukaka bawa amma kuma ya ƙi riko da abin da aka bashi. An bashi matsayi maɗaukaki amma bai tsaya ya yi riko da shi ba, ya lalata wannan matsayin nasa.
جعلوه.
Shi yasa ake faɗa inda ya gabata a hadisin baya cewa mala'iku ba abin da suke sha'awa ga bawa mutum irin su ga ya tafi neman ilimi. Yasa wanda duk ya fita neman ilimi, mala'iku sanya masa wato fukafukinsu suke, su ne masa rufi da shi, suna sawa a ƙasa don ya taka ma kuma duk ba don komai ba, riran bima ya sana'u, don yadda da abin da yake aikatawa. To Faja'aluhu, mala'ikun nan suka sanya shi mai hukunci tsakaninsu, suka sanya shi mai hukunci tsakaninsu, ya musu alƙalanci.
حكما. قال:
Sai wannan mala'ikan ya ce, wanda yake a suran mutum, ya ce bara muku hukuncin kuwa.
قيسوا ما بين الأرضين.
Ku auna abin da ke tsakanin ƙasashen guda biyu.
فإلى أيتهما كان أدنى
Zuwa kowacensu ne ya zamo mutumin nan ya fi kusaci, to wannan ya zamo shi na ƙasan ne, na wajen da ya fi kusacin ne.
وله.
In ya fi kusaci da ƙasar da ya kashe mutum 100, to za a yi masa hukunci da cewa mutumin wajen ne mai kisa ne, ya kashe mutum 100. In ya fi kusa kuma da mutanen nan, ƙasar mutanen nan masu ibada inda ya dosa, to shi kenan sai a yi masa hukunci da cewa shi ma ya mutu yana mai ibada.
فقاسوا.
Duk wannan yana ƙara nuna mana dai matsayin cewa bawa ya matsi mutanen kirki, ya matsi mutanen kirki, yanda wasu hadisan da yawa suke shaidawa. Hadisin nan da shi kansa Muslim din wanda ya ruwaito wannan ya ruwaito, ko Buhari ka ya ruwaito shi, wanda yake cewa humul qaumu la yashqa bihim jalisu, wanda Ubangiji a ƙarshe yake cewa humul qaumu la yashqa bihim jalisu, ai su wa'annan su ne mutane haƙiƙa, su ne mutane na haƙiƙa wanda sun huce wanda duk ya zauna da su a ce ya taɓe. To ya nuna mana cewa lalle bawa ya lizimci mutanen kirki, ya lizimci wanda za su nuna masa Allah subhanahu wa ta'ala.
فقاسوا.
Sai suka auna ƙasar.
وجدوا أدنى إلى القرية الصالحة.
Sai suka same shi ya fi kusa zuwa ƙasar da take ta kirki, ƙasar masu ibadan nan, bishibirin, da ɗani ɗaya kawai, da ɗani ɗaya kawai.
وجعل من أهلها.
Shi kenan sai aka sanya shi a cikin ma'abutanta.
في رواية
A wata ruwaya, a cikin yadda yake ita ma ta zo a hadisi ingatacce, a ruwaya ingatacciya, wato Muslim ya fidda ita.
فأوحى الله تعالى
Sai Ubangiji ya yi aike zuwa wannan ita ƙasar da ya kisan nan, aka ce to ke ki ƙara nesa.
أن تباعد وإلى هذه.
Ita kuma waccan ƙasar inda ya dosa, ƙasar mutan kirkin nan, aka ce da ita to ke kuma matso kusa, ƙara matsowa kusa.
وقال: قيسوا ما بينهم.
Ya ce ki auna abin da ke ku auna abin da ke tsakaninsu.
وجدوه إلى هذه أقرب.
Sai suka same shi ya fi kusa zuwa wannan ƙasar da ya fuskanta, ƙasar mutanen kirkin, ƙasar da daman ita ce aka ce mata ƙara matsowa kusa. Sai suka same shi ya fi kusa da ɗani, da ɗani ɗaya. Wannan tabbatar da rahamaniyar Allah kenan, tabbatar da rahamaniyar Allah kenan.
فغفر له.
Shi yasa kenan ashe ayar wa rahamati wasi'at kulla shay'in tana nan tana aiki. Wa rahamati wasi'at kulla shay'in, rahamar Ubangiji ta yalwaci komai. Fa gufira lahu, sai aka gafarta wa shi wannan bawan, aka gafarta masa.
في رواية فنهى بسره نحوها.
A wata ruwaya sai aka nisantar da kirjinsa, ya zamo ya yi wajen ƙasar da ya dosa. Shi kenan aka auna daga ƙirjin ko sai ya zama wannan ƙasar da ya dosa ta fi kusa da shi, ta fi kusa da shi. Duk wannan da yana nuna mana yalwar rahamar Allah, yana nuna mana yalwar rahamar Allah. Kuma wannan hadisin ko da yake an faɗe shi ne a cikin al'ummun da suka gabace mu, to amma ko da a shari'ar mu ma haka abin yake. Domin ko da waɗanda suka ce shar'u man qabla na laysa bi shar'in lana, to amma za su kafa hujja da wannan, saboda a shari'ar mu kamar haka ai ya zo. Ubangiji ya faɗa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan ahara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asama yura'ab lahu al-azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Kaga an faɗi wanda ya tuba, shi wannan hukuncin ya tashi daga kansa. Wanda yake ya tuba shi ba za a ninka masa azabar ba, ba ma zai shiga ba, ba zai dawwama ba, ba ma zai shiga ba. Ashe ko da mutum kisan rai yayi, in ya tuba za a karɓi tuban nasa, in ya tuba za a karɓi tuban nasa. Daman ya yi kisan kan da gangan, to in ya ba da dama ga kansa aka yi kisasi, dama ai an samu ijima'i ma kan cewa a sannan an yafe masa wannan kisan kan da ya da sababin yadda da ya yi kisasi ga kansa. To amma ko da ma ba a yi kisasin ba, ya zamo ya tuba, ya tuba, to za a gafarta masa magana cewa ai lalle sai ya shiga wuta. Ba lalle sai ya shiga wuta ba ko da ba a yi kisasin daga gare shi ba. Wato duk Mafi yawan malamai tun daga zamanin sahabbai akan haka suke, ba wanda ya saba a wannan matsalar sai Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas shi kam ya tafi kan cewa duk wanda ya kashe mummuni da gangan to ba makawa wuta zai shiga, kuma in ya shiga za a dawwamar da shi, saboda ayat suratul nisa'i wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam alidan fiha wa gariba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu azaban muhina, cewa duk wanda ya kashe rai da gangan to sakamakonsa wutar jahannam. To amma sauran malamai suka ce ai wannan abin da ake nufi sakamakonsa idan da a ce za a yi masa sakamakon, amma ba lalle ne zama ai an masa sakamakon ba, an faɗi dai sakamakonsa in an masa, amma yi masa ɗin ba lalle ne ba. To
عن عبد الله بن كعب بن مالك.
an karɓo daga Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik.
كان قائد كعب.
Ya kasance shi wannan Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik shine yake wa mahaifinsa, shine Ka'ab ibn Malik jagora, shi yake wa mahaifinsa jagora daga ‘ya'yansa, cikin ‘ya'yansa.
حين عمي.
Yayin da Ka'ab ibn Malik ya makance, ya ce
قال: سمعت كعب بن مالك.
na ji Ka'ab ibn Malikin, wato sahabin annabi babba wanda yana cikin manyan mawaƙan annabi. Fama taraka al-busiri qawlan liqa'ilin wa ka'abun wa hassanul madihi takallamu, yanda Shehu Ibrahim yake faɗa. To wannan shine Ka'ab ibn Malik din, mawaƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ya ba da ya jinkirin fita.
سمعت كعب بن مالك.
To samitu qala, ya ce na ji Ka'ab ibn Malikin, Allah dagare shi,
يحدث
yana ba da labari da labarinsa
حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
yayin da ya zauna bai fita ba tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Tabuka.
في غزوة تبوك. قال كعب:
Kabu ya ce, wato yaƙin Tabuka yaƙi ne da aka yi a shekara ta 9 daga hijira. To Kabu ya ce,
لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة لاحقت
ban taɓa jinkirin fita ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk yaƙoƙin da ya je da ɗai, ko da sau ɗaya ba sanda annabi ya taɓa fita yaƙi ne zamana a gida, duk sanda ya fita yaƙi bin sa nake.
إلا في غزوة تبوك.
Sai ko a yaƙin Tabuka.
غير أني قد تخلفت في غزوة بدر.
Sai dai ban je yaƙin Badar ba, ban je yaƙin Badar ba.
ولم يعاتب أحد تخلف عنه.
Ba a raraukanci ɗaya ba ko da bai je wannan yaƙin ba, yaƙin Badar ba wanda aka ce me yasa baka je ba.
إنما خرج رسول الله صلى الله عليه
Abin da ya sa haka kuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ne da farko ba da niyyar yaƙi ba da musulmi
وسلم يريدون إلى قريش.
suna nufin ayarin Qurayshawa.
حتى جمع الله تعالى بينهم.
Har sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufi cewa zai tara tsakaninsu da kafirai
على غير ميعاد.
ba bisa alkawari da aka yi ba, ba wanda ya zaci haka za ta afku. Wato inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi walakin liyaqri Allahu amran kana maf'ula li halika man halaka an bayyinatin wa haya man hayya an bayyana. Da a ce alkawari kuka yi da kafiran nan cewa za ku zo a haɗu a kafsa, to da sai an samu wanda ya saba alkawarin a cikinku. Sai dai Allah ya kaddara haɗuwarku a nan dan abin da aka daɗe ana faɗa cewa ba makawa musulmi za su yi nasara a bayyana shi a fili yau kowa ya gani. Shi yasa aka kaddara haka ɗin don wanda yake ya halaka ya zama ya halaka bisa ya gani, wanda kuma yake ya rayu ya zama ya rayu bisa ya ga dalili, ya ga dalili a fili. Wanda ya zaɓi kafirci shi ai ya halaka, wanda kuma ya zaɓi imani ya ba da gaskiya shi ne ya rayu. To
ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة.
Kabun Malik ya ce haƙiƙa na halarci daren Aqaba, daren da mutanen Madina suka yi alkawari ga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa za su kare shi daga baki ɗayan abin da za su kare 'ya'yansu da matansu daga gare shi.
حين توسبنا على الإسلام.
Yayin da muka yi aminceceniya da manzo sallallahu alaihi wasallama bisa musulunci.
ما أحب أن لي بها مشهد بدر.
Ni kam in dai ni a wajena ne, in ji Kabunu Maliki, gara a ce na halarci Aqaba a maimakon a ce ban halarci Aqaba ba amma na halarci yaƙin Badar. Gara a ce na halarci Aqaba ban je yaƙin Badar ba da a ce na je yaƙin Badar amma ban je Aqaba ba.
نعم.
وإن كانت بدر أذكر في الناس منها.
Ko da yake ita Badar ta fi suna a wajen mutane fiye da Akaba. Mutane sun fi ganin ɗaukaka Badar fiye da Akaba.
وكان من خبري تخلفت عن رسول الله.
Ya kasance daga labari na, in ji Kabunu Malikin, yayin da ban fita ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban tafi yaƙi ba tare da manzon Allah a yaƙin Tabuka.
أني لم أكن قط أقوى.
Cewa ni ban kasance ba da ɗai mafi ƙarfi ko mafi wadata daga gare ni daga wannan wakacin yayin da ban je yaƙin ba a wannan yaƙin.
تخلفت تلك الغزوة. والله ما جمعت قبلها راحلتين.
Ya ce Kabun Malik ya ce wallahi kafin Tabuku, kafin zuwan yaƙin Tabuka ban taɓa tara taguwa biyu ba, a ce na mallaki taguwa biyu ni ɗaya, ban taɓa yin haka ba kafin yaƙin Tabuka. Amma yaƙin Tabuka, nan da yaƙin Tabuka ta zo, sai da na tara raƙuma guda biyu, tagoyi guda biyu, ga su dinnawa ne.
تلك الغزوة. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة
Manzala sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba yana nufin zuwa yaƙi sai ya yi tauriya, ya ɓoye inda za shi da ambaton wani waje daban, don kada makiya su zamo sun tsinkayi cewa ya doso su su ƙara tanadi.
إلا ورى بغير.
Shi yasa duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam za shi yaƙi ɓoyewa yake, baya bayyanawa, baya bayyana wajen.
نعم، حتى كانت تلك الغزوة.
Sai da wannan yaƙin ta Tabuka ta zo.
فغزاها رسول الله.
To ita manzo Allah sai da ya faɗa a fili, ya faɗa wa sahabansa cewa Tabuka za mu, saboda nisan wajen da kuma zamanin tsanani ne ga zafi. Tabuka duk tafi kowace yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je nisa.
فغزاها رسول الله في حر شديد.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan yaƙin na Tabuka a cikin tsananin zafi.
واستقبل سفرا بعيدا.
Ya fuskanci tafiya mai nisa da jeji mai yawa.
ومفازا. واستقبل عددا كثيرا.
Ya fuskanci kuma kidaya mai yawa, wato Romawa. Sannan Romawa sun tara runduna da yawa daga cikinsu da kuma Larabawan da suke bin su.
فجلى للمسلمين أمرهم.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun a farko ya bayyana wa musulmi lamarinsu cewa wannan yaƙin fa Tabuka za mu, ga wa'anda za mu tara
ليتأهبوا.
domin su yi tanadi ƙarfin yaƙin su.
فأخبرهم بوجههم الذي يريد.
Ya ba su labari da mafuskantarsu inda yake nufi, inda suka fuskanta.
والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير.
A sannan musulmi suna dewa tare da manzo sallallahu alaihi wasallama.
ولا يجمعهم كتاب.
Ya huce a ce wata takarda ta tara su.
يريد بذلك الديوان.
Yana nufin littafin da aka rubuta sunan waɗanda suka tafi yaƙi.
قال كعب:
Cewa wannan yaƙin ya huce a ce an faɗa, saboda tun da Annabi ma ya fito daga Madina, duk inda ya musulmin wajen zuwa suke su shiga cikin rundunar. Shi yasa rundunar ta zamo ta fi kowace runduna yawa. A duk rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi da ita, ba wadda ta kai yawan ta Tabuka wadda aka tafi Tabuka da su. To kala Kabun Malikin ya ce
قل رجل يريد أن يتغيب
ya karaita ƙwarai mutumin da yake son ya faku ya ki zuwa wannan yaƙin
إلا ظن أن ذلك سيخفى به.
sai ko ya zaci cewa wannan tsayawarsa a baya zai ɓuya ga Annabi saboda yawan jama'a. Sai ko ya ringa ganin to ai ko ma ya tsaya a baya Annabi ba zai gane ba dan mutanen sun yawa.
ما لم ينزل فيه وحي من الله.
Muddin dai ba Allah ne ya tsinkayar da manzo a kai ba, a kansa ba.
وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan yaƙin ta Tabuka
وطابت الثمار.
daidai sanda 'ya'yan itatuwa ta yi daɗi, ta fara nuna, ga inuwa ta fara sauka.
فأتى إليها فأنا إليها أسأر.
Ni a sannan fa ana ilaiha,
أسأر.
ni na fi tashi zuwa gare ta.
فتجهز رسول الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato na fi karkata zuwa cewa in zauna cikin inuwar da 'ya'yan itatuwa. Fata jahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanadi, ya shiri da musulmi tare da shi.
المسلمون ونفقت أغدو.
Na zamo ina sammako
فيتجهز معه.
dan nima dai in je in tanadin tare da shi.
فأرجع.
Sai in je in dawo.
لم أقل شيئا.
Alhali ban biya komai ba daga tanadin nawa. Na ce bara in je in siyo kaya kaza saboda tafiyar nan da za a yi, sai in je in dawo gida ban siyo komai ba.
وأقول في نفسي: أنا قادر على ذلك إذا أردت.
In ce a raina, ina da ikon ai koyaushe ne in tanadin, in sai abin da duk zan siya, duk abin da nake nema ai akwai dama.
فلم يزل يتمادى بي حتى استمر.
Lamarin bai gushe ba yana zarcewa gare ni haka. Koyaushe sai na yi niyya kamar zan yi, sai kuma in je ban kome ba, in dawo ina faɗa a zuciyata yau ai ba kome, koyaushe ma ai na iya yi, ai koyaushe ma na iya yi. Irin yadda yanzu ake samun kasala kenan daga gare mu. Abin da bawa zai yi sai ya ringa sai ya kasa yi, kuma ya zo yana ta faɗa a zuciyarsa ai ba kome, ai da sauran wakaci, ai ba kome. Hatta marrabin nasil jiddu, har ƙoƙarin fita ya tabbata ga mutane, duk masu niyyar fita suka gama tanadin su sarai, suka gama shiryawa.
فأتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم غاديا.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari yana mai fita da safe, alhali musulmi na tare da shi.
والمسلمون معه. ولم أقل من جهازي شيئا.
Alhali ni ban biya kome ba daga tanadin fitata.
ثم غدوت.
Sannan na sammako, na je na dawo dai duk da haka ban biya kome ba, ga wakaci ya gama kurewa.
فرجعت. لم أقل شيئا.
Wai ce wato bara in je a yau ɗin nan ai in gama, ko a hanya ne na same su, ko a hanya ne na same su, ina ban yi kome ba, haka na dawo gida.
فلم يزل يتمادى بي.
Wannan bai zarce, bai gushe ba yana zarcewa gare ni, wannan hali bai gushe ba yana zarcewa gare ni.
لا أسرعوا.
Har suka yi gaggawa tafiya.
وتفارق الغزو.
A yaƙin ya tabbata.
فهممت أن أرتحل.
Sai ne niyya cewa ganin sun tafi ba mutane a Madina, ni ma dai bara in tafi, ne niyya cewa bara in tafi Na riske su a hanya.
وأدركهم. يا ليتني فعلت.
Ya ce ina ma a ce na aikata haka, ina ma a ce wannan niyyar da ne na zartar da ita.
ثم لم يقدر ذلك لي.
Amma kuma ba a kaddara haka ba ne gare ni.
فكتبت إذا خرجت في الناس.
Ya zamo idan na fito a cikin mutane bayan fitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama,
بعد خروج يحزنني لا أراني أسوة
ya zamo zamowa ta ba ana ganin waɗanda zan koyi da su duk a cikin jama'a, to wannan yana bakanta min rai. Ban ganin wani wanda yake a matsayina a Madina a sannan. Duk waɗanda suka rage ba waɗanda suke a matsayina ba ne, daga mata sai tsofaffi sai ma'abuta larura wadda ta hana su fita, ko wanda ba su da kome, ba su da kome shi hana su fita. Ni ina da shi, ga ƙarfi na, ga ni lafiya lau.
إلا رجلا مغموسا عليه.
Sai ko mutumin da yake abin cuni gare shi cewa lalle wannan alamar fa munafiki ne a cikin munafunci, wanda ake nuna shi cewa ana zaton daman munafiki ne.
في النفاق. أو رجلا ممن أذر الله تعالى.
Ko kuma mutumin da yake yana cikin waɗanda Allah ya karɓi hanzarinsu, wala alal ladzina izama atauka, daga waɗanda suke raunana wanda ba su da ƙarfin zuwa.
ولم يذكرني رسول الله صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tuna ni ba, bai ambaci lamarina ba sai da ya je Tabuka.
وسلم بلغ تبوك. فقال هو جالس في القوم:
Sannan ya ce yana zaune a cikin mutane,
ما فعل كعب بن مالك؟
A'a, me labarin ka Abu Malik kuwa? Ban gan shi ba tunda muka taho, ban gan shi ba.
فقال رجل من بني سلمة:
Sai wani mutum min Bani Sali mata, daga Banu Sali mata ya ce, Banu Sali mata kabila ne daga Larabawa, duk Larabawa ba Banu Sali mata in ba su ba, sai dai Banu Salmata ko Banu Salamata. Akwai Banu Salamata da yawa, akwai Banu Salmata da yawa, amma Banu Salimata su kadai ne Banu Salimata. To, ya Rasulallahi, a bare ganinsa guda biyu su ne suka tsare shi, suka hana shi tawowa.
يا رسول الله، أبته برداه. النظر فيه بخير.
Da duba a gefensa guda biyu, wato takama da yake shi ya hana shi tahowa.
فقال له معاذ بن جبل:
Sai Ma'azum da Jabalin, Allah dagare shi, ya ce da wannan mutum, kai, magana nan da ka faɗa ta yi muni, bata dace ba, wannan magana taka bata dace ba.
لا يا رسول الله،
Na rantse da Allah ya Rasulallahi, mu dai saninmu da ka Abunu Malikin mutumin kirki ne, ba mu taɓa ganin laifinsa ba, duk abin da ya wuce gare mu a baya ba mu taɓa ganin laifinsa ba.
علمنا عليه إلا خير. فسكت رسول الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kome ba, ya shiru bai ce kome ba.
فبينا هو على ذلك.
Ga maka yana wannan halin.
رأى رجلا.
Sai ya ga wani mutum ya taho.
مبهرا.
Yana ya yi fari, ya ɗauko farin hanya, ƙura duk ta rufe shi.
يزول به السراب.
A kawalwainiya na gushewa da shi, ya taho cikin kawalwainiya tsakiyar rana.
فقال رسول
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun aba zarrin.
حيث.
To kun aba haisa mata, ka zamo aba haisa mata.
فإذا هو أبو هيثم.
Sai gashi ko ya zamo Abu Haisa mata mutumin Madina. Wato wannan yana daga yanda malamai da yawa suke faɗa, yana daga matsayin kun da aka bayar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi in ya ce da abu kun zamo kaza, sai abin ya zamo kamar haka. Matsayi ne wanda yake Allah ya bayar ga manzansa. Matsayi ne kuma wanda yake Allah yakan bayar ga bayinsa maɗaukaka, ga sashen bayinsa maɗaukaka, yanda sai dai Abdulkadir Jilani yake faɗa: wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun fa kullum bi amrillahi fa kun bi qudrati. Wa amri, lamari na, bi amrillahi, da lamarin Allah ne, in qultu kun, duk abin da nace zamo kaza, ya kun, abin ko zai zamo haka, abin zai zamo haka. Wato misdaki hadisi ingantacce wanda aka ruwaito: wala in sa'alani la'udiyannahu inna min ibadillahi man law aqsama ala allahi la abarrahu. Akwai a cikin bayan Allah wanda da zai ce wallahi kaza Allah zai, to Allah ba zai bari ya kari ba, sai ai abin yanda ya ce haka za a yi din. Wanda hadisi ne ingatacce, minhumul bara'u, manzo Allah ce bara'u yana cikin wayannan bayi wanda aka hore musu cewa ko rantsuwa suka cewa Allah kaza zai, to Allah dan kai ya kunyata su sai ya abin, saboda matsayin su ya kai haka. To.
نعم، وهو الذي تصدق بساء التمر.
Wannan shi Abu Haisa mata shine wanda ya kawo sadaka sa'a guda ta dabino. Munafukai suka haɗu suna cewa mai wannan, mai Allah zai da wannan sa'a ta dabino?
حين لمزه المنافق.
Yayin da munafukai suka ringa sukansa cewa mai Allah zai da wannan sa'a. Allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina sadaqati wallazina la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Allah ya ba da labari cewa abin da aka yi wa Abu Haisa mata sai ya saka masa, sai ya saka masa. Walahum azabun alim, ma sai masa hakan ma za su gamu da azaba wadda take mai raɗaɗi. Wato wa'insu da yake an bar su a baya, amma matsayinsu ya kai cewa ba su yadda ba sai da suka bi, sai da suka bi a baya, sai da suka bi daga bayan, kamar irin su Abu Haisa mata din. Kuma saboda matsayinsu suka samu riskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama an rubuta su cikin wa'anda yake sun halarci wannan yaƙin ta Tabuka, wanda yake aka saukar da ayoyi da yawa a cikin sukar waɗanda suka bar zuwa. Malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi saqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'azzibkum azaban alima wa yusalib qauman ghayrakum wa la taruruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Aka faɗa cewa lalle infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah zalikum khairul lakum law kuntum ta'lamuna. To alhamdulillah, sai mu kwana. Shi yasa malamai suke cewa irin matsalolin da za a fitar a wannan hadisin sun haura guda 40. Za a fidda matsaloli daban-daban a wannan hadisin fiye da guda 40, saboda hadisi ne mai tsawo kuma ya kunshe abubuwa da yawa. Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu fahimta. Alhamdulillah. To Bismillahir rahmanir rahim.
قال كعب.
Kabu ibn Malikin ya ce, yayin da na samu labari
فلما بلغني صلى الله عليه وسلم قد توجه
yayin da na samu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanto zuwa Madina yana mai komowa daga Tabuka,
قافلا من تبوك حضرني بثي.
sai bakin ciki na ya halarto min, ya zamo a sannan ne fa na cika da damuwa.
فطفقت أتذكر الكذب.
Na haɗu ina ta tunanin wata ƙarya ce ya kamata in yi in faɗa.
وأقول: لما أحدث من ساعته غدا؟
Ina cewa, da bai zan fita daga fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gobe sanda ya dawo Madina?
وأستعين على ذلك بكل ذي رأي من أهلي.
Ina neman taimako bisa haka daga dukkan ma'abucin fahimta, ma'abucin hankali daga iyalina.
فلما قيل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yayin da aka ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
قد أذل قادما.
Ya kusata ya shigo Madina.
راح عني الباطل.
Sai duk abin da yake ɓanna ya gushe daga gare ni. Na ga dai maganar ba ta in ƙarya ba ce, ba ta in ƙarya ba ce don in samu tsira wajen manzon Allah, abin da ya kamata in tsaya in faɗa masa gaskiya.
حتى عرفت أني لم أنج منه شيء أبدا.
Har na san cewa ba inda za a yi in tsira daga gare shi da wani abu da ɗai.
فأجمعت صدقه.
Sai na yi niyyar cewa in ya zo kam in faɗa masa gaskiya.
وأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم قادما.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi gari yana mai shigowa Madina.
وكان إذا قدم من سفر
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dawo daga tafiya sai ya fara shiga masallaci ya sallan nafila a cikin masallacin raka'a biyu kafin ya shiga gida.
بدأ بالمسجد. فركع فيه ركعة. فجلس للناس.
Sannan ya zauna saboda mutane masu zuwa yi masa barka da zuwa.
فلما فعل ذلك
Yayin da manzo Allah ya kata wannan ya zauna,
جاءه المخلفون
sai wayanda aka bari ba su je yaƙin Tabuka ba suka ta zuwa wajensa suna ta kawo hanzarinsu, wannan ya ce shi ga dalilin da yasa bai je ba, wannan ya ce ga nasa dalilin.
يعتذرون إليه ويحلفون له.
Suna ta rantsuwa gare shi.
وكانوا درعا وثمانين رجلا.
Sun kasance mutum 80 ne da tsirare.
فقيل منهم علانية.
Aka ce to faƙabila minhum alaniyatahum.
فقبل
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya karɓi abin da yake bayyane daga gare su, ya karɓi abin da yake bayyane daga gare su.
وبايعهم.
Ya cappa da su.
واستغفر لهم.
Ya nema musu gafara.
ووكل سرائرهم.
Ya wakkala abin da yake cikin zuciyarsu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
حتى جئت.
Har sai da nima na zo.
فلما سلمت
Yayin da na yi sallama
تبسم تبسم المجرم.
sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi irin murmushin wanda aka fusatar mugurabi.
ثم قال:
Sannan manzon Allah ya ce da ni, matso kusa.
تعالى. وجئت أمشي
Sai na tafi na takawa da kafa a hankali har sai da na zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
حتى جلست بين يديه. قال لي: ما حلفك؟
Sai ya ce da ni, me ya hana ka ka bi mu yaƙin nan? Me yasa ka zauna a gida?
ألم تكن قد ابتعت ظهرك؟
Ashe baka sai dabbar da zaka hau ba?
قال: قلت:
Sai ya ce, na ce da shi,
نعم يا رسول الله.
ya Rasulallahi,
إني والله لو جلست عند غيرك
haƙiƙa ne wallahi da a ce na zauna a wajen waninka daga ma'abuta duniya, masu duniya,
أهل الدنيا رأيت أني سأخرج من سهائه بعذر.
da na ga cewa lalle zan iya fita daga fushinsa ta fuska kawo masa hanzari. Tunda Ka'abu ibn Malikin mutum ne mai fasaha, yana cikin manyan mawaƙan mutan Madina tun kan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina.
لقد أوتيت جدلا.
Hakika an bani iya magana, an hore min iya magana.
ولكني والله لقد علمت إن حدثتك اليوم حديث كذب
Sai dai ce hakika ni wallahi na san cewa idan a yau ɗin nan na faɗa ma maganar da take ƙarya, da zai zamo ka yadda da ni da sababin wannan maganar tawa wadda ba gaskiya ba ce,
في أني ليوشكن الله
ya kusata Ubangiji subhanahu wata'ala an yusfiɗaka alayya, ya sa kai fushi da ni da sababin ƙaryar da nema.
وإن حدثتك حديث صدق
Idan ko na faɗa ma maganar da take gaskiya ce, da za ka yi fushi da ni saboda sababin maganar tawa,
علي فيه لأرجو فيه عقب الله عز وجل.
to ni ina ƙaunar cewa zan samu kyakkyawan sakamako daga wajen Allah a ƙarshe a cikin wannan gaskiyar tawa, domin ita gaskiya dai ba ta zuwa sai da abin da yake alheri.
والله ما كان لي من عذر.
Ya ce, na ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ni da wani hanzari, ba wani dalili da ya hana ni in je yaƙin nan.
والله ما كنت قد أقوى ولا أيسر مني
Wallahi ban taɓa zamowa ba da ɗai mafi ƙarfi mafi wadata daga gare ni daga yadda nake a sanda na bar fita tare da kai.
حين تحلفت. قال: قال رسول
Ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma wannan faƙar sadaka, ya faɗi gaskiya, abin da ya faɗa haka lamarin yake.
ما هذا؟ فقم.
Ya ce da shi, manzo Allah ce da Ka'abu, tashi ka je, sai Allah ya yi hukunci a cikinka.
وسار رجال من بني سلمة.
Sai wasu mutane min Bani Sali mata, daga Banu Sali mata suka zamo.
نعم، فاتبعوني.
Suka tashi suka biyo ni.
قالوا.
Suka ce da ni:
والله ما علمناك نفس ذنبا قبل هذا.
Wallahi ba mu taɓa sanin ka kayi wani laifi ba kafin wannan laifin naka. Shi yasa me ye naka na gaggawa ba da kai? A maimakon ka kawo hanzari, in ya so annabi ya ce ya yadda da kai shi kenan, magana ta ƙare daga nan, amma ka zo ka ce ka yadda ka yi laifi.
لقد عجزت في ألا تكون اعتذرت إلى رسول الله.
Hakika ka gajiya a cikin ka zamo ka yi hanzari ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
ما اعتذر إليه المهلفون.
Kamar yadda sauran waɗanda aka bari ba su je yaƙin Tabuka ba suka yi ta kawo hanzari wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
لقد كان كافيك ذنبك.
In hakika wannan zai isa ma, to hakika istighfaru rasulullah sallallahu alaihi wasallam laka, istighfarin da annabi sallallahu alaihi wasallama zai gare ka zai isan ma laifin da kai.
قال.
Yace:
والله ما زالوا يؤنبونني.
Wallahi Banu Salimata yan uwan nan nawa ba su gushe ba suna ta zargi na.
حتى أردت أن أرجع إلى رسول
Har ne nufin ko in koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ƙaryata kaina.
ثم قلت لهم: هل لقي هذا معي من أهل
Sannan nace da su: Min ahadin, akwai wani wanda ya gamu da irin wannan